بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: واستكمال القوة العملية الإرادية لا يحصل إلا بمراعاة حقوقه سبحانه على العبد والقيام بها إخلاصا وصدقا ونصحا وإحسانا ومتابعة وشهودا لمنته على تقصير ومنته عليه وتقصيره هو في أداء حقه، وهو مستحي من مواجهته بتلك الخدمة لعلمه أنها دون ما يستحقه عليه ودون دون ذلك، وأنه لا سبيل له إلى استكمال هاتين القوتين إلا بمعونته، وهو مضطر إلى أن يهديه الصراط المستقيم الذي هدى إليه أولياءه وخاصته، وأن يجنبه الخروج عن ذلك الصراط، إما بفساد في قوته العلمية فيقع في الضلال، وإما في قوته العملية فيوجب له الغضب.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan wannan shine darasinmu na nawa?
29.
Wannan shine darasinmu na 29 a wannan littafi. Idan ba mu manta ba, har yanzu muna cikin fa'ida ta huɗu, inda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake magana akan quwwatani, wasu wato ƙarfi guda biyu da Allah subhanahu wata'ala yake bawa mutum, ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfi na aiki, wato sanin Allah subhanahu wata'ala da kuma bautarsa. Idan ban manta ba, wancan satin da ya gabata mun ɗauko wasu maganganu na shi Ibn al-Qayyim da yake ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa guda biyu, ilimi da kuma aiki da shi. Ilimi wanda yake nufin sanin Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa na mahalicci, da sanin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa, da kuma sanin hanyar da za ta kai mutum zuwa gare shi, da kuma sanin irin abubuwan da suke bujurowa mutum akan wannan tafarki na zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma sanin shi karan kansa, mutum ya san kanshi, ya san kuma aibubbukan da suke tattare da shi. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne ake magana a kansu, kuma su ake nufi da ilimi. Sannan sai kuma huwa al'amaliya al'iradiyya, shine aiki da abin da mutum ya sani, ya zanto yana da himma ta aiki da abin da ya sani na addinin Allah subhanahu wata'ala. To shine Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada wa Manshur Ahli al-Ilm wal Irada, a ciki yayi bayanin waɗannan abubuwa guda biyu, waɗannan ginshiƙai guda biyu, inda a ciki bayyana cewa ɗan adam ba zai iya isa ga tafarkin Allah madaidaici ba sai ta hanyar waɗannan abubuwa guda biyu, sai ta hanyar ilimi Da kuma aiki da ilimi. Wannan shine tabbatuwar isa zuwa ga tafarki madaidaici, wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala cikin sallolinmu koyaushe shiryar da mu zuwa ga wannan tafarki. Wannan tafarki ba zai samu ba, ba za ka kai gare shi ba, kafafuwanka ba za su hau wannan tafarki ba har sai ka samu waɗannan abubuwa guda biyu, ilimi da kuma aiki da ilimin. Inda yake cewa walamma kana hadha al-ahd al-karim was-sirat al-mustaqim wan-naba'u al-azim la yusalu ilayhi abadan illa min bab al-ilm wal-irada. فالإرادة باب الوصول إليه، والعلم مفتاح ذلك الباب المتوقف فتحه عليه. Yake cewa wannan hanya wadda take madaidaiciya, wacce muke roƙon Allah subhanahu wataala koyaushe ɗora mu akan ta, babu ta yadda za a isa gare ta har abada, mutum ba zai kai ga wannan hanyar ba sai ta ƙofar ilimi, sai ya bi ta ƙofar ilimi da kuma ƙofar irada, wato ya zanto mai himma wajen aiki da iliminsa. Ya ce ita wannan himma ita ce ƙofar isa zuwa ga wannan tafarki, shi kuma wannan ilimi shi ne kamar makullin buɗe wannan ƙofa, wanda ƙofar ba za ta buɗu ba sai da ilimin, himmar ba za ta samu ba sai da ilimi. Shi ne ke cewa kamalar ɗan adam ba za ta samu ba sai da waɗannan abubuwa guda biyu, sai yana da himma wacce za ta riƙa cicciɓa shi, da kuma ilimi wanda zai sa masa, wato zai samar masa da basira. Himmatun turqihi wa ilmun yubassiruhu wa yahdihi. Zanto yana da himma, himma ne za ta cicciɓa shi har ya zanto mai aiki da abin da ya sani. Sannan ilimin kuma shi zai gadar masa da basira, shi zai buɗe masa idansa tar, ya san abin da ya dace da wanda bai dace, mai san gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Ya ce fa inna maratib as-sa'adati wal falah innama tafutu al-'abdu min hatayn al-jihatayn. Ta waɗannan ɓangarori biyu ɗan adam yakan kasa samun sa'ada, wato kasa samun jin daɗi na har abada ko kuma rabauta ta har abada, ko dai ta fuskar ilimi ko kuma ta fuskar himma, wato aiki da ilimin. Imma an la yakuna lahu ilmun biha fala yataharraku fi talabiha. Ma ya zanto dan adam bai ma san hanyar da zai iya samu rabauta a gurin Allah subhanahu wata'ala ba, don haka ba zai samu wata himmar da zai neme ta ba, saboda bai ma san ta ba. Ko kuma ya zanto aliman biha wala tanhadu himmatuhu ilaiha, ko ya zanto ya san hanyar da zai bi ya samu rabautar, ya san da rabautar, amma ya rasa himma wacce za ta sa shi ya nemi wannan rabon. Saboda haka akwai waɗanda Allah subhanahu wataala bai ba su ilimi ba kuma su tashi sun nema ba, saboda haka ba za su ma san me za su yi su rabauta a gurin Allah ba. Da kuma waɗanda Allah ya ba su ilimin, ba wai bai ba su ba, amma kuma ba su da himmar aiki da wannan ilimi, saboda haka su ma sun rasa wannan rabo. To akan waɗannan abubuwa guda biyu ne Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya gina littafin nan nasa wanda ya sa masa suna Miftahu Daris Sa'ada. Miftahu Daris Sa'ada wa manshuri wilayati ahli al-ilmi wal irada. In kuwa kula, littafin sunansa kaɗai yana nuna maka abin da ya ƙunsa, yana nuna maka magana yake akan sa'ada, menene rabauta, menene jin daɗi. To ta ina ake samun jin daɗi? Ana samun jin daɗi ne ta hanyar al'ilmu wal irada. Al'ilmu shine sanin Allah da sanin dokokinsa da hanyarsa da sunayensa da sifofinsa da dukkan waɗannan abubuwa da ya ambata a baya. Sannan al'irada shine mutum ya himmatu wajen. Qayyim ya karsa mutane kashi huɗu dangane da wannan asasi, dangane da wannan ƙa'ida, ƙa'idar ilimi da himmar aiki da iliminsa. Wannan magana tana cikin Miftahu Darus Sa'ada, juz'i na 1, shafi 315 zuwa 319. Wannan kashe-kashen da yayi a cikin juz'insa na farko, shafi 315 zuwa 319. A ciki yake cewa kaso na farko na mutane su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya asarta su da ilimi kuma ya taimaka musu da ƙarfin aiki da wannan ilimin, wato ya ba su alkowal ilmiya da kuma alkowal amaliya, ya ba su ilimi kuma ya ba su ikon aiki da wannan ilimin.
Yace wa hadha darbuhum khulasatul khalq, wannan su ne tatattu tatattu cikin halittarsa. Wa humul mawsufuna fil Qur'an, su ne alqur'ani da'iman yake sifanta su da cewa alladhina amanu wa amilus salihati, alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Waɗannan abubuwa guda biyu sun wannan abubuwa guda biyu su ne alquwal ilmiya ɗin da alquwal iradiyya. Alquwal ilmiya ɗin shine imani, sanin Allah subhanahu wataala da abin da ya dangance shi. Sannan wa amilu salihati shine alquwal amaliya ɗin, wato tsayawa ai aiki da abin da ka samu. Kaga wannan shine ginshikin shiga aljanna, shine hanyar shiga aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Saboda idan babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, to an kuskure wa hanyar samun aljanna. In an rasa ilimi, za a yi ta bankaura, mutum ya ta shirmansa, ƙarshe ya tashi a tutar babu, ƙarshe ya tashi ya gan shi fa yau fankau ba abin da ya samu. Ko kuma ya zanto Allah ya ba shi ilimin, amma kuma ya kasa yin aiki da ilimin, ya shiga cikin waɗanda Allah ya fushi da su. Su ne wannan sifofi guda biyu da su Allah subhanahu wataala ya yabi zababbun bayansa, kamar inda yake cewa wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Wazkur ibadana, ka ambaci bayinmu na ƙwarai, Ibrahim da Ishaq da Yaqub, ulil aidi wal absar, ma'abota ƙarfin hali da kuma basira, ƙarfin hali na aiki da abin da suka gada na ilimi, da kuma basira ita ce ilimin. Abin nan al'aidi a nan ko ulul aidi ana nufin waɗanda suke da alquwal amaliya, alquwal ilmiya, afwan, alquwal amaliya, suna da ƙarfin aiki da abin da suka karanta ko aka karantar da su ko aka yi musu na wahayi. Sannan kuma al'absar suna da basira, ita ce ilimin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Haka nan da faɗar Allah subhanahu wataala inda yake cewa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda yake matacce sai muka raya shi, muka sanya masa haske da yake tafiya da shi a cikin mutane, zai zama daidai da wanda yake cikin duffai kuma ba zai fito daga cikinsu ba, ba za su zama ɗaya ba. A nan kaga akwai nuni zuwa ga waɗannan abubuwa guda biyu, ilimi da kuma himmar aiki da ilimi. Alhayat da ita ne da rayuwa ne ake samun azima, ake samun himma. Ta hanyar rayuwa da Allah subhanahu wataala ya baka da lafiya da ya baka, nan kake samun himmar da zaka yi aiki. Sannan kuma annur ishara ce zuwa ga ilimi wanda Allah subhanahu wataala yake haskakawa mutum da shi, ya gane abin da ya dace ya ɗauka, ya bar abin da ya baɗi bai dace ba. To waɗannan waɗanda suka haɗa duka waɗannan biyu su ne a'immatu hadha darb, shugabannin waɗanda suke wannan kaso, shugabanninsu su ne ulul azmi min rusul, manya-manyan annabawa ɗin nan guda biyar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsu. To su ne shugabannin wannan kaso. Sai kaso na biyu su kuma akasin wannan tamaman, wato sun yi hannun riga da waɗannan, su ne man hurima hadha wa hadha, wanda aka haramta masa, aka hana masa ilimi kuma aka hana masa aiki da ilimi, ba ilimin kuma ba aiki da ilimin. Waɗannan su ne mafi sharrin masu tafiya a bayan ƙasa, waɗanda Allah bai ba su ilimin sanin Allah ba, da sanin dokokin Allah, da sanin hanyar Allah. Allah bai hore musu sanin su suwane ne ba, sannan kuma ba su zanto masu kyawawan ayyuka ba, domin ba ta yadda za a samu kyawawan ayyuka ba a san su ba, ba a san menene kyakkyawan aiki ba. To waɗannan su ne sharrud dawab da Allah ce inna sharrad dawab inda Allah summul bukmul ladina la yaqilun. Mafi sharrin masu tafiya a bayan ƙasa a wajen Allah su ne kurame bebaye, kurame daga jin gaskiya, bebaye daga faɗatta, allazina la yaqiluna, wanda ba su hankalta. Saboda ka sun rasa duka biyun, babu ilimi babu kuma aiki da ilimi.
Su ne Allah yake cewa am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Shin kana tsammanin mafi yawancin su yasma'una suna ji, aw ya'qiluna ko suna hankalta? Allah ce inhum illa kal an'am, su ba wasu ba ne face dabbobi, bal hum adallu sabila, a'a sun ma fi dabbobi bata. Su ne Allah yake cewa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a. Kai ba za ka iya jiyar da matattu ba, ba za kuma ka iya jiyar da kurame kira ba. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Ce ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburbura ba, wato kamar yadda ba za ka iya magana da na cikin kabari ba su ma ya fahimce ka, ka fahimce shi, to haka su ma waɗannan ba za ka iya tattaunawa da su ba. To shine Ibn al-Qayyim ya sifanta wannan kasan wanda su ne mafi sharrin masu tafiya a bayan ƙasa, wanda suke tafiya a wato a cikin duhu, kurame, bebaye, ba sa ganin gabansu, ba sa ganin komai. Suna zaton sun sani, suna zaton su masu ilimi ne, amma walakin zahiran min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniyar ne, wato zahirinta suka sani, amma ba su san komai dangane da lahira ba. Suna zaton cewa suna yin wani aiki na a zo a gani, walakin ma yadurruhum wala yanfa'uhum, amma suna aikin da yake cutar da su ne ba mai amfanar da su ba. Hakanan suna ganin kamar suna magana, walakin yantiquna anil hawa, amma magana su ta san zuciya ce, ba magana ce ta gaskiya ba. Suna firici na san zuciya ba na gaskiya ba, suna magana amma magana ta jahilci ba ta ilimi ba. Suna yin imani amma bil jibti wat tagut, suna imani da shaidan, suna imani da duk wani abu da ake bauta ba Allah ba. Suna bautawa, amma wa suke bautawa? Suna bautawa min dunillahi ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna bautawa wani ba Allah ba, abin da zai cutar da su wanda ba zai amfane su ba. Suna jayayya amma da me? Yujadiluna bil batil li yudhidu bihi al haqq. Suna jayayya da ƙarya ne domin su rusa gaskiya da ita. Suna tunani, suna ƙulle-ƙulle, amma da me? Walakin ma la yarda min alqawl. Suna ƙulle-ƙulle, kwana suna ƙulle-ƙulle amma da abin da Allah ba zai yarda da shi ba na maganganu. Suna kiran wasu amma wasu ne suke kira ba Allah ba, yad'una ma Allah ilahan akhar, suna kiran wasu ba Allah ba. Idan an tunatar da su ba sa faɗakuwa, ba sa karɓar tunatarwa. Wani lokaci ma suna sallah, walakinnahum min al-musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Sune waɗanda suke rabkanwa ga barin sallar su, sannan kuma suna yi dan a gani, sannan suna hana taimako. To shine Ibn al-Qayyim ya ci gaba da sifanta su yake cewa fa hadha darbu nasun bis surati wa shayatin bil haqiqa. Waɗannan mutane a kamannin su sufa ce ta mutane da su, amma kuma al haqiqa su shaydanu ne ba mutane ba. Sannan sai faɗi kashi na uku, su kuma waɗanda Allah ya buɗe musu ƙofar ilimi amma kuma ya rufe musu ƙofar himma da aiki da ilimin. Gashi Allah ya ba su ilimi amma kuma babu aiki da wannan ilimin. To shi ne ya ce fahaza fi rutubatil jahili aw sharrun min. Duk wanda yake cikin wannan kaso, Allah ya bashi ilimi amma baya aiki da shi, ya ce to matsayinsa matsayin jahili ne ko gara ma jahili da shi. Ya ce gara ma jahili da shi, ya fi jahili ma sharri. Ya ce kai wannan jahilcinsa ma ya fi alkhairi da iliminsa, ya zanto bai ma sani ba ya fi masa alkhairi akan ya sani, domin azabarsa sai ta fi azabar wanda bai sani ba. Fama zadahu alilmu illa wabalan wa azaban. Shi ilimin da ya sani bai kara masa komai sai narko da azaba daga Allah subhanahu wataala. Kasancewar Allah ya ba shi ilimi amma kuma ya yi watsi da ilimin, ya take ilimin, ya bi san ransa, to gara ma wanda bai sani ba tun farko shi a ce bai sani ba ne. Wa ma hadha la matma fi salati. Gashi Allah ya bashi ilimi amma an cire tsammanin gyaruwarsa.
Fa inna at-tariha 'an at-tariq yurja lahu al-'aud ilayha idza absaraha, domin duk mutumin da bai sani ba ya kama hanya sai ya saki hanya, to wannan da an nuna masa hanya zai dawo. Bai sani ba ya kama wata hanyar ya bi, sai aka ce ba hanyar da kake nema ba ce, ga hanyar da kake nema nan, to zai dawo ya bi. Amma wanda ya san hanyar an nuna masa ita amma ya sake ta, to kaga wannan ba maganar a dawo da shi, domin ya sake ta yana sani. Saɓanin wanda shi neman ta yake bai sani ba, aka sanar da shi, to zai dawo kanta. Amma wanda ya sani amma ya saki hanya, to wannan ko an dawo da shi ma ba zai dawo ba. Shine Allah yake cewa kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah, ta kaka Allah zai shirye da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasula haqq, kuma sun tabbatar da cewa annabi gaskiya ne. Ba wai ba su sani ba ne, sun sani, amma suka saki hanya, suka saki layi, suka kauce, suka ratsi. Ta kaka Allah zai shirye da waɗannan? La ce wa ja'ahumul bayyina, kuma bai hujjoji bayyanannu a fili karara sun zo musu, amma suka sa kafa suka take, suka yi watsi da su. To ta kaka zaka dawo da su kan hanya? Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimai, wanda suka cuci kawunansu da kansu da kansu. Allah baya shirye da su. To sai kashi na uku, na huɗu, su ne man ruziqa hazzan min al'azimati wal irada walakin qalla nasibuhu min al-ilmi wal ma'rifa, wanda Allah ya bashi himma da ƙoƙari na sanya ya aiki, amma kuma kasansa a ilimi ya zanto kaɗan ne. Yana son ya ga yayi aiki, aiki mai kyau, amma kuma kasansa, rabansa a cikin ilimi da sanin aiki mai kyau ɗin kaɗan ne. Fa hadha idza wufiqa lahu al-iqtida'u bi da'in min da'ati Allah. Malai ce to shi wannan idan Allah ya sa ya dace ya haɗu da wani mai kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah da manzansa, wato ya haɗu da wanda yake bin littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ya haɗu da malamin sunna, kana min alladhina qala Allahu fihim, to wannan zai kasance cikin waɗanda Allah yake faɗa a kansu. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah subhanahu dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yuti Allah war rasula, wanda duk ya bi Allah da manzo, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, to wanda yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada da shahidai, was-salihina da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla da wannan tawaga. Wato duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi himmar yin aiki da abin da ya sani, amma kuma ilimin sa ya zan ba shi da yawa, to in Allah ya datar da shi ya kama wani malamin sunna mai kira zuwa ga Alkur'ani da sunna, to wannan akwai yiwuwar ya tashi cikin wannan tawaga, tawaga ta in madalla. Saboda haka wannan su ne kashe-kashe da Ibn al-Qayyim ya yi ma mutane dangane da waɗannan abubuwa guda biyu da yake magana a nan, alquwal ilmiya da kuma alquwal iradiyya al-amaliyya. Akwai wanda Allah subhanahu wataala ya haɗa musu dubiyin, suna da ilimi kuma suna aiki da ilimin, ba su gaza ba wajen aiki da abin da suka sani. To shugabannin waɗannan wannan kaso su ne, ya ce su ne ulul azmi minar rusul. Sai kuma waɗanda Allah subhanahu wataala ya hana su dubin, ba ilimi balle kuma aiki da shi, ga jahilci kuma ga tsiya, ga jahilci ga shedana. To waɗannan ya ce su ne unasun ne fi sura, shayatinu fil haqiqa. A kamannin su mutane ne, amma kuma alal haqiqa shaidanu ne, shaidanu ne, barna kawai suke yi, ba abin da suke yi na gyara. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun, barna kawai suke yi, babu gyara tattare da su. Sai ce sai kuma wanda aka bashi ilimi amma kuma ba azima, ba ƙoƙari, gashi ya san Allah, ya san tafarkin Allah, ya san komai sarai, ba abin da bai sani ba, amma kuma ba zai yi ba, ba zai yi aiki ba.
In ka taɓo shi, duk hujjar da zaka kawo shi zai ƙarasa maka ita. In hadisi ne, kafin ka kai ƙarshe zai ƙarasa maka kuma ya ce rawahu wani. Idan aya ce, kafin ka ƙarasa ya kai ƙarshen ta kuma ya ci ta gaba, kuma ya gaya maka surar da take. Amma kuma ba ƙaƙƙautawa wajen tsiya da lalata. To wannan shine malam ya ce jahili ya fi shi ma, ya fi jahili sharri. Ya ce shi iliminsa ma wato gara jahilci da shi, domin jahili bai sani ba ne, watakila da za a sanar da shi zai dawo hanya. Shi wannan ya sani, da gangan yake take saninsa. To wannan su ne ake cire tsammani daga gyaruwarsu, ake cire tsammanin za su gyaru. Ya yi mana misali da mutumin da bai san hanya ba da wanda ya san hanya ya kauce mata. Wanda bai san hanya ba, in ya saki hanya, da zarar an gaya masa hanyar da kake nema ba ita ce wannan ba, ga inda za ka bi, to zai dawo yana godiya ya bi wannan hanyar. Shine jahilin da bai sani ba amma yana da kyakkyawar zuciya. Saɓanin wanda ya sani sarai, da gangan ya yi ratse ya kauce hanya, wanda ko ka kira shi sai dai maka dariya ya maka izgili, dan ya san abin da yake, ba wai bai sani ba. Waɗannan su ne Allah subhanahu wataala ya ce ta yaya waɗannan za su shirya? Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat. Duk wasu hanyoyin shiriya sun tattara gare su, sun samu gare su, amma suka kafirci. Ta yaya Allah zai shirye su? Saboda haka waɗannan su suka zalunci kansu. Su ne Allah yake cewa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Sai waɗanda kuma Allah subhanahu wataala ya ba su hazzi na azima, suna son su yi aiki kuma amma ilimin su kaɗan, suna da shi amma kaɗan ne. To waɗannan in Allah ya haɗa su da malaman sunna, to akwai yiwuwar Allah subhanahu wataala ya tashe su cikin tawaga ta annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Haka nan Ibn al-Qayyim a cikin Tariqul Hijratayn wa Babus Sa'adatayn, a mujalladi na farko, shafi na 397 zuwa 399, tabar Alamul Fawaid, a ciki ya ƙara tabbatar mana da cewa wato tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ina jin wannan mun faɗe shi a kamar mun karanta shi ko mun karanta shi ba. Ya faɗi cewa hanyar tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba za ta samu ba sai ta hanyar waɗannan abubuwa guda biyu, alquwwa al-ilmiyya wal quwwa al-amaliyya. Da mutum zai tafiya akan hanyar Allah, to dole ya kasance yana da ilimi, ilimi nagartacce na sanin Allah, kuma yana da himma ta zai yi aiki da abin da ya sani. Yake cewa to wannan duk mutumin da zai yi tafiya zuwa ga hanyar Allah, idan babu waɗannan abubuwa tare da shi, to babu inda tafiyar za ta je masa, domin zai jefa kansa cikin halaka bai sani ba saboda rashin ilimi, ko kuma ya zanto ga ilimin amma kuma zai saki hanya ya kama hanyar bata yana sani. Ina jin mun faɗi wannan magana ta shi. To wannan su ne bayanan da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya yi dangane da waɗannan abubuwa guda biyu. Mun ce asali waɗannan maganganu ko wannan fa'ida Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya samo ta ne daga malaminsa, amma ya ƙara faɗaɗa bayananta a wurare daban-daban fiye da yadda malaminsa Ibn Taymiyyah ya yi alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah ya yi nassi akan wannan ƙa'ida, wato wannan fa'ida, a wurare daban-daban inda yake raddi ga falasifa, inda yake wa malaman falsafa raddi waɗanda suka ɗauka cewa ilimi irin wanda su suke magana a kansa fa, ba wai ilimin falsafa, ba wai ilimi na littafin Allah da abin da annabawa suka zo da shi ba, ilimin falsafa, ilimin wato abin da tunanin ɗan adam ya kai ga fahimtarsa dangane da abubuwan da suke gabanmu, wato mazahir na ɗabi'a ko kuma mawara a ɗabi'a, abubuwan da suke sun wuce ƙarfin abin da ɗan adam baya hararo su ko ya gansu ko ya taɓa su. To suna magana akan wannan ilimi cewa wannan ilimi shine kamalar ɗan adam. Ɗan adam yana samun ilimi, yana samun wannan kamala ne idan ya samu wannan ilimi. Bizabt yadda yanzu da yawa daga cikin mutane suka ɗauka cewa ilimin sana'a ta duniya shine ilimi.
Idan mutum ya samu ilimin sana'a, to ya gama samun kamala ta mutum. Ba sa tunanin ilimin sanin Allah da ilimin sanin sifofin Allah da sunayen Allah da sanin hanyar Allah da abin da ya cancanta a jingina wa Allah ko a jingina masa, da sanin abin da annabawa suka zo da shi na addinin Allah. Ba wanda suke magana ba. Suna magana ne akan mutum ya samu wani ilimi na zamani wanda zai riƙe a matsayin sana'ar da za ta samu masa abinci. In ya samu wanda, ya gama samun kamala, ko da bai san, ko da ba zai iya karanta Fatiha ba, ko da ba zai iya karanta Fatiha ba. In ka ce karanta maka Fatiha, ba zai daidai ba. In ka ce alwala, ka sa shi a gaba, bai san ya ake alwala ba. In kuma zai yi sallah, to sai dai kawai a karɓa a haka, amma ba wai dan ya iya ta ba. To za ka same shi wataƙila babban mai ilimi ne a fanninsa, wani gwani ne, ƙwararre ne a fanninsa na ilimin rayuwa, na ilimin sana'a. Babban likita ne, ko babban injiniya ne, ko babban lauya ne, ko babban masanin fannin siyasa ne ta duniya. Duk za ka iya samun sa a cikin wannan, amma kuma bai san komai game da Allah ba. To tunanin wasu yana nan akan cewa wannan ita ce kamala ta ɗan adam, ka kai shi ya samu wannan ilimi na zamani, to ya gama samun cika ta ɗan adam. To a da baya can falasifa abin da suke faɗa kenan, cewa ɗan adam abin da ake buƙata shine ya samu wannan ilimi, ya samu wannan ma'arifa, ya san bincike irin na mutanen falsafa, irin na malaman falsafa. Idan ya gama wannan, ya samu kamala, kamalun nafs. To Ibn Taymiyya yana musu raddi akan wannan da'awar tasu a lokacin su. A wancan lokaci shine wannan ilimi, tunda shi wannan ilimin da ake magana imtidad ne, wato daga wancan ilimin ne ya zo har ya kai ga haka. Shine kusan ilimin dai da aka faɗaɗa shi har ya kai ga yanzu yadda ɗan adam yake tinƙaho da shi. To Ibn Taymiyya su yake wa raddi. A nan ne Ibn Taymiyya yake ambatar waɗannan abubuwa guda biyu, yake cewa fa inna nafsa laha quwwatani, kamar yadda yake cikin littafin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql a mujalladi na 3 shafi 274, yake cewa fa inna nafsa anna salaha an-nafs la yatimmu illa bi salahi quwwatayn. Yake cewa fa inna nafsa laha quwwatan, yake cewa duk wani rai ko duk wani mutum yana da kuwa guda biyu, yana da ƙarfi guda biyu, ilmiya wa amaliya. Yace ƙarfi wato yana da damar ya ilimi, yana da damar ya aiki da ilimi. A nan kuwa ba ana nufin ƙarfi na jiki ba, kaga ana kuwa ƙarfi ƙarfi ka ɗauka ana nufin ƙarfin kokawa ko ƙarfin ɗaukan wani abu mai nauyi ko sauke shi. A'a, ana nufin iya ƙabiliya. Duk ɗan adam zai iya koya kuma zai iya aiki da abin da ya koya, shine abin da suke nufi da kuwa. An gane ko? Yana da kuwa ilmiya, yana da kuwa iradi, abin nan amaliya, wato yana iya koya yayi ilimi, yana kuma iya aiki da abin da ya koya. Fala tasluhu illa bi salahi al-amrayn. Ce to duka ɗan adam, duk kowane ɗan adam ba zai samu salaha ba, ba zai samu cika ba, ya zama cikakken ɗan adam, sai waɗannan abubuwa guda biyu sun gyaru, sai waɗannan abubuwa biyu sun zama gyararru, nagartattu, kyawawa. Sai ya ce illa bi salahi al'amraini, iliminsa ta ina zai gyaru, sannan aikinsa ta ina zai gyaru. Shi ne ce wa huwa an ta'rifa Allah wa ta'budahu. Iliminsa zai gyaru ta hanyar sanin Allah. Ilimin duk da zai koya na zaman duniya, idan ya san waye Allah, waye mahaliccinsa, menene haƙoƙin Allah a kansa, to iliminsa zai gyaru a nan. Domin ko mai zai karanta zai saisaita shi da wannan ilimin, ba zai taɓa yadda wani abu ya ɗauke shi ya karkatar da shi daga hanyar ƙwarai ba. Sannan kuma aikinsa shi kuma zai saisaitu ya gyaru ta hanyar bautar Allah, ta hanyar tsayawa ya bauta wa Allah. Saboda haka in ka ga dama kana ita alquwal ilmiya, kuwa ta ilimi da ake magana shine sanin Allah, shine ma'rifatullahi azza wa jal. Quwwa iradiyya kuma al'amaliya da ake magana ana nufin bautar Allah subhanahu wataala. To wanda yana musu martani ne akan cewa abin da suke takama da shi ba zai taɓa kyau ba ya gyaru sai ta wannan. A cikin littafin sa Ar-Raddu 'ala al-Mantiqiyyin, Raddi da yayi akan malaman mantiki, ilmin logic, a shafinsa na 144 zuwa 145, yake cewa abin da yake a makasudi a nan shine tambihi, faɗakarwa da jan hankali. Annahu law qaddara anna an-nafs takmulu bi mujarrad al-ilmi kama za'amu, ce da za mu kaddara cewa dan adam zai samu kamala ta hanyar ilimi kamar yadda suka ce, ilimin suna nufin ilimin su na falsafa, ilimin su na mantiki, ma annahu qawlun batil, tare da cewa wannan maganar ba gaskiya bace, wannan maganar ƙarya ce. Sai yake cewa fa inna nafsa laha quwwatan, duk wani rai yana da ƙarfi guda biyu, quwwatun ilmiyatun nazariyya wa quwwatun iradiyatun amaliyya. Ƙarfi na ilimi na nazari da kuma ƙarfi na irada, wato na himma na aiki. Fala budda laha min kamalil quwwatayn bi ma'rifati llahi wa ibadati. In ana son ilimin sa ya zanto ya kyautatu, to ya san Allah. In ana son aikin sa ya zama ya kyautatu, to ya bauta wa Allah. To su wannan baya cikin lissafinsu, sanin Allah da bautar Allah baya cikin lissafinsu yayin da suke maganar ilimi. Yace bautar Allah kuma ta ƙunshi san Allah subhanahu wata'ala da kuma kaskantar da kai gabansa subhanahu wata'ala, domin ibada ba za ta cika ba sai da waɗannan rukunai guda biyu, al-mahabbati wal khudu, ko al-mahabbati wal dhul wal khudu. Mutum ya so Allah so na ƙori, yayi duk abin da Allah yake son yayi na bautarsa tare da ƙauna da shauƙi, sannan kuma ya ƙasƙantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala, ya nuna shi a gaban Allah ba kowa ba ne. Yace to wannan shi ne zai ba wa ɗan adam kamala, wannan shi ne zai ba wa ɗan adam kamala da su cika, ya san Allah sannan kuma ya bauta wa Allah. Bauta wa Allah ta ƙunshi soyayyar Allah subhanahu wata'ala da shauƙi da bautarsa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko daga manzanninsa. Ya ce wa ha'ula, amma su malaman falsafa, malaman ilimin falsafa, su a wajensu ibada, waɗanda ibadar da manzannin Allah suka zo da ita, su suna magana cewa wannan islahun nafs, islahu akhlaqin nafs ne litasta'idda lil ilm. Kawai wani gyara ɗan adam ne ake yi dan a shirya shi ya karɓi ilimi. Wato su a gurinsu ibada wasila ce, ba gaya ba ce. Ibada da tahzibun nafs, ka zama mutumin kirki, ka zama mai gaskiya, ka zama mai kyawawan ɗabi'u, ka zama mai tsoron Allah, wannan duk ana so dan a shirya ka ne ka samu ilimin da shi ne zai baka kamala. Saboda haka su ibada a wajen su wasila ce, ba gaya ba ce. Saɓanin mu musulmi, abin da muke cewa ibada, bautar Allah ita ce gaya, ita ce manufa ta ƙarshe. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce mu mu da aljanu duka dan me? Dan mu bauta masa. Saboda haka ibada ita ce gaya. Duk wani abu da ba ibada ba to wasila ne ta wannan gaya ɗin. Saboda haka dukkan wani abin da za yake kewaye da mu a rayuwar mu ta duniya, ba muna ɗaukansa shine wato manufa ta ƙarshe ba. Muna ɗaukan wani abu ne da zai taimaka mana don mu tabbatar da waccan manufa ta ƙarshe. Shi yasa annabawa in suka zo kanta suke tsayawa su ta wa'azi, a san Allah, abauta masa. Ba su damu da abin da ya shafi wato yaya za ka yi sana'a ba, menene sana'a da ya kamata, ya za a koya maka ita. A'a, za su gaya maka abubuwan da za ka samu yarda Allah a cikin kowace sana'a za ka yi. Za su gaya maka abin da yake mai kyau da wanda baya kyau ka kauce masa. Amma annabawa ba zo don su karantar da mutane ilimin likitanci ba, ko ilimin injiniyari, ko da za a yi gine-gine, ko da za a kera motoci da sauran abubuwan kere-kere. Ba wanda yake ka annaba duniya ba. Ba wani annabi da aka aiko shi dan kawai ya koya mutane kere-kere ko ya koya musu yadda za su yi, za su iya abin nan gine-gine, ko za su shimfiɗa titi ko wani abu irin wannan. Ba wani annabin da ya zo don wannan. Sai dai kawai dukkan wata mu'amala da za su yi a junansu, annabawa su sa musu kyawawan ɗabi'un da za su sa wannan mu'amalar ta zama a miƙe ba tare da wani ya cuci wani ba.
Amma manufar ƙarshe shine a bauta wa Allah. Shi yasa duk tarihin annabawa in ka ɗauko kamar da Alƙur'ani ya zo da shi, za ka ga babu wani annabin da ya tsaya yana koya wa mutane wani abu na sana'a, a ce zai ba da wani horo, tara masa mutane zai ba su wani horo ne da za su samu abin da za su riƙe kansu. Babu wani annabin da yake yin wannan, illa iyaka ya ba wa mutane saitin kwakwalwarsu ta yadda su da kansu buƙata za ta sa su nemi sanin wannan. Ɗan adam ba sai ka matsa masa ba, shi da kansa buƙata za ta sa ya nema, dole dai ya ci ya sha. Saboda ka ga dole ya noma, ko baka koya masa noma ba, dole zai noma. Ya san yadda ya yi, ko ya yi nasara ko kai nasara da dole ya yi, kuma Allah zai ta kinsa masa hanyoyi da dabaru daban-daban da zai riƙa gano hanyoyin da zai yi abin sa ya kyau. Haka ba wannan annaba suka zo su yi ba. To a gurin falasifa ibada da wasu koyar da kyawawan ɗabi'u duk wannan wasila ce, duk wannan shimfiɗa ce, amma gayar da ake so a cimma shine a ba wa ɗan adam ilimi. To wannan ita ce maganar da Ibn Taymiyyah yake musu, yake cewa maqsudin bauta a gurin su shine islahu akhlaqin nafs litasta'idda lil ilm alladhi za'amu annahu kamalun nafs, aw maqsuduha, ko kuma maqsudin ibada islahul manzili wal madina, shine a gyara maka gidanka, a gyara maka birninka da kake rayuwa a ciki, shine maqsudin ibada. A sa maka wani abu na tsoron Allah, ba za ka cuci maƙocinka ba, ba za ka cuci matarka ba, ba za ka zalunci 'ya'yanka ba, babba zai girmama ƙarami, zai girmama babba, babba zai tausaya wa ƙarami, ire-iren waɗannan abubuwa su a gurin su annaba sun zo don su yi wannan, a samu daidaito, a samu gyara, don a cimma samun ilimin da su suke magana a kansa. Saboda haka ilimin su ne ƙarshe. Shi yasa fa yaj'aluna al-ibadat wasa'ila mahdha, a gurin su ibada wasila ce kawai, shimfiɗa ce zuwa ga wani abu da ake targeting. Shi yasa ya ce ولهذا يرون ذلك ساقطا عمن حصل المقصود كما تفعل الملاحدة. Tananne wasu da suka shigo da abin a cikin addinai sai suka ɗauki wancan, wato wancan theory na malaman falsafa, sai suka shigar da shi kuma cikin addini. Sai a ce maka maƙasudi, manufa shine ka zama arifi. Menene arifi? Ka san Allah. In ka gama sanin Allah to kun zama ɗaya. An gane? In ka gama sanin sa to kun zama ɗaya. Wannan ibada da za ka yi ta yi, ka yi ta azumin nafilfulu, ka yi ta abin nan karatu, tasbihi da zikiri da waye da waye, dan ka samu ma'arifa ne, ma'rifatullah, ka samu sanin Allah. To in ka samu sanin Allah, tunda sanin shi ne gaya, in ka samu sanin Allah to ka kai ga yaƙini, ka gan shi ya ganka, ka zama shi ya zama kai, shi kenan babu maganar ka ci gaba da sallah ko ka ci gaba da zikiri ko ka ci gaba da wuridi ko ka ɗauki wani abu halal haram, babu shi a gabanka. Dan ka wuce nan, kai ma ka zama shi. Shine wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Tabauta wa Allah har sai ka yaqini ya zo maka. Yaqini shine wannan ma'arifa. To asalin wannan dosane ne suka yi daga wancan kauli na falasifa na cewa ilimi shine gaya. Don haka sai suke cewa tunda ibada wasila ce ta samun wannan ma'arifa, kayi ta, kayi ta, kayi ta, ka zauna da yunwa, ka ƙaurace wa mutane, ka daina cin abinci mai daɗi, ka daina sa sutura mai kyau, ka koma rayuwa tare da dabbobi. Saboda haka kawai ibada kake har ka kai ga samun wannan ma'arifa, to shikenan ibada ta faɗi da kanka. Ba haka da kuma ka ci gaba, tunda ka riga ka cimma abin da kake so, ka kai ga manufarka ta ƙarshe. Shine yake cewa ولهذا يرون ذلك ساقطا عمن حصل المقصود. Wanda ya samu maqsudi to ibada ta faɗi da kansa. Kama taf'alu al-malahidatu al-ismailiyya. Eh, misali da malahida na ɗariƙar ismailiyya. Ɗariƙar ismailiyya wani far'i ne daga cikin furu na Shi'a da suke cewa Ismail ibn Ja'far shine halifa bayan rasuwar Ja'far. To saboda sun shiga cikin harkar alfalsafa al-istishraqiyya, har ta yi musu kanta, har sun zanto suna ɗaukan abubuwan da suka zo da shi na irin waɗannan maganganu suna ɗabbaƙawa, har su kai ga cewa to in ka san Allah, ka gama sanin sa sani na haƙiƙa, to shi kenan ba sai ka ci gaba da bautar Allah ba.
ومن دخل في الإلحاد أو بعضه وانتسب إلى الصوفية أو المتكلمين أو الشيعة وغيرهم. Da wanda ya rungumi ilhadi ko wani ɓangare na ilhadi ya danganta kansa ga sufanci ko ya danganta kansa ga ilmul kalam ko ya danganta kansa ga shi'a, to za ka samu ire-iren wannan suna nan a cikinsu. A har yau za ku ga ire-iren waɗannan suna nan suna danganta kansu ko dai da sufanci ko su danganta kansu da wata tafiya wacce ke karkatacciya. To wannan asalinsa shine cewa quwwal ilmiya din, wato ilimin da suke magana a kansa shine ilimi na sanin duniya, shine na ƙarshe. Sai kuma waɗannan suka mai da shi ilimi na sanin Allah din, in ka san Allah din ko ibada tun da ba tilas bace ko kuma wasila ce, to shikenan ka faɗi da kanka. To haka nan Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa As-Safadiyya a cikin mujalladi na 2 233, a nan ma yayi ishara zuwa ga wannan ka'ida din, cewa minha dhannuhum anna an-nafsa kamaluha fi mujarrad al-ilm, zatan su cewa kamalar dan adam shine ya samu ilimi, wa anna al-ibadat ash-shar'iyya maqsuduha tahdhib al-akhlaq wa riyadatu an-nafs. Amma ibada maqsudinta shine wato gyara halaye da kuma sabawa rai, sabawa zuciya yin wasu ayyuka masu kyau, hatta tasta'idda lil ilmi, yadda za ta shiryu ga karɓar ilimi. Yace to wannan duk ba gaskiya ba ne, wanda zalika batilun qat'an. Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah ya ce wannan ƙarya ne. Wa zalika anna an-nafsa laha quwwatan. Kaga a nan ma yayi ishara zuwa ga waɗannan kuwa guda biyu. Yace duk ɗan adam yana da kuwa, yana da ƙarfi guda biyu, ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfi na aiki. Ce quwwatun ilmiya wa quwwatun amaliyya, quwwatu shu'uri wal ilmi wal ihsas, wa quwwatu al-hubb wal iradati wat talabi wal amal. Yana da ƙarfi na ilimi, yana da kuma ƙarfi na abin nan na aiki da abin da ya karanta. To a nan yake cewa fannafsu laysa kamaluha fi an ta'lama rabbaha faqat. Kamalar ɗan adam ba shine kawai ya san ubangijinsa ba, ba kawai shikenan dan ya san ubangijinsa ba ya zama kammalalle. Bal fi an ta'rifahu wa tuhibbahu, ka san Allah kuma ka so Allah, ka san Allah ka so Allah. Aka ce ka so Allah shine kai aikin da yake so, shine alamar san Allah. Ka ce ka so annabi shine kai aiki da abin da annabi yake so, ba ka ce kana son sa ba amma kuma kana ƙin abin da yake so. Wannan ba za ka zama za ta zama soyayya ba. Kana son shi amma ba ka son abin da yake so, kana son shi kana son abin da yake ƙi, kana ɓata abin da yake so. Kaga wannan ba soyayya ba ce. Yace wa illa fa idza qaddara anna an-nafs ta'rifu al-wajib wa hiya tubghiduhu. Idan muka kaddara cewa ga wani ya san abin da yake wajibi amma yana ƙin wajibin, ko yana gujewa wajibin, ko yana sukan wannan wajibin, ya ce kanat shaqiyatan mu'azzaba. To wannan mutum shaqiyyi ne kuma wanda za a yi wa azaba ne. Ce gashi yana son, ya san gaskiya amma yana ƙinta, yana guje mata, yana zagin gaskiyar. To wannan ba zai taɓa zama na kirki ba, ba zai taɓa zama mai gaskiya ba, ba zai taɓa zama mai gaskiya ba. Bal hadha ad-darbu min a'zami an-nasi shaqa'an wa 'azaban. Wannan ma yafi kowa tsiya cewa a lahira, kuma yafi kowa shiga azaba. Su ne wanda Ibn Qayyim da magana waɗanda suka san gaskiya amma kuma suka take ta. Yace gari jahilai da su, shiriyar su wannan tana da wahala. Yace wa hiya halu iblis, ai haka iblis ma Allah, iblis bai san Allah ba. Iblis da yana cikin mala'iku da suke ma bautar Allah, ya san Allah, da haka yake mukhatabarsa da rabbi, ubangiji na, ko ce wa bi'izzatika, ya rantsuwa da Allah. Saboda iblis ya san Allah, ya san rububiyar Allah, amma kana cewa iblis wanda ya samu rabo ko kaɗan, la'anahu Allah. Kuma wannan shine halin fir'auna. Fir'auna ai bai fir'auna ya san Allah sarai, ya san Allah sarai. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Ace laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samai wal ardi basair.
Musa ce ka san hujjojin nan ba wanda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ard. Waɗannan hujjoji da nake ambata da ayoyin da na zo da su, ka sani sarai Allah ubangijin sammai da ƙasai shi ya saukar da su. To amma wannan zai tsirar da Fir'auna dan ya san Allah? Ba zai tsirar da shi ba. Yace wa kathirun min al-kuffar, da yawa daga cikin kafirai sun san Allah amma suka ƙi bin sa. Fa innahum arafu al-haqqa wa lam yuhibbuhu, sun san gaskiya ba su so gaskiya ba, wa lam yattabi'uhu, ba su bi gaskiya ba. Saboda haka yake cewa hubbullahi ta'ala huwa al-kamalu al-matlub min ma'rifatihi wa huwa min tamami ibadatihi. Saboda haka sanin Allah ana nufin ka so Allah, ka bautawa Allah, shine kamala. Wannan shine cikakken sanin Allah. Ba ka faɗa da baki ka san Allah ba, amma ba za ka so shi ba, ba za ka bauta masa ba, ba za ka bi hanyar annabawansa ba. Idan kai haka, to san da kake wa Allah ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani. Irin san Iblis ne, irin sanin Iblis ne da yawa Allah da kuma Fir'auna da sauransu. Haka nan a ciki yake cewa fa nafsu ibadatillahi wahdahu wa mahabbatuhu wa ta'zimuhu huwa min a'zami kamalin nafsi wa sa'adatiha, la anna sa'adataha fi mujarrad al-ilm al-khali an hubb wa ibadati wa ta'alluq. Ana yana mai da martani ga waɗanda suke ɗaukar wancan ilimi shine kawai kamala ta ɗan adam. Yake cewa bautar Allah shi kaɗai da sansa da girmama shi shine mafi girman kamalar ɗan adam, shine abin da zai sa ya samu rabautar duniya da lahira. Ba wai zai samu rabauta ba ne kawai ta hanyar ilimin da suke magana, ilimin da babu san Allah babu bautar Allah a cikinsa. To wannan da wasu gurare daban-daban da Ibn Taymiyyah ya yi magana a cikin As-Safadiyya a mujalladi na 2 shafi na 248 zuwa 280 ya kuma yin wannan magana. Haka na a cikin Jami'ur Rasail wal Masail, Jami'ul Masail mujalladi na 5 shafi 283, nan ma yayi magana akan wannan da ba mu da lokacin karanto maganganunsa duka, amma ana iya komawa a duba. Abinda muka so daman shine mu san tushen ina Ibn al-Qayyim ya samu wannan fa'ida. Ya samu wannan fa'ida ne daga cikin maganganun malamansa. To za mu ga kuma inda Ibn al-Qayyim ya ce to waɗannan abubuwa guda biyu, al-quwwa al-ilmiyya da al-quwwa al-amaliyya al-iradiyya, su ne abin da Fatiha ta kunsa, wanda shine karatun da za mu yi insha Allah a karatu na gaba. Fatiha ta ƙunshi wannan karatun duka. Fatiha da muke karantawa a sallolinmu da kowane, to da wannan karatun duk da ake duk yana cikin ta, ba wai wani karatu ba ne mai nisa, yana nan kusa da kai. Yanzu ma da an gama karatun nan liman zai karanta Fatiha zaka ji ta. To duk wannan karatun da duk waɗannan awoyin da muka bata duk suna cikin wannan Fatihar. A karatu na gaba insha Allah za mu ji abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.